بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maudu'inmu na yau zai kasance ne a sallah, sannan kuma za mu yi magana ne akan abin da ake kira da masajidu sab'a, waɗannan wuraren sujjada guda bakwai, waɗanda yin kuskure da muke yi a ciki akan wannan al'amari ɗin yana da yawan gaske. Da yawan mu zaka ga muna samun matsala a wannan muhalli ɗin. Kamar yadda muka sani, sujjada rukuni ne a sallah. Waɗannan sujjada guda biyu rukuni ne na sallah. To don haka abun da ya zama rukuni kuwa dole ne mutum ya tsaya ya lura sosai kar ya zama yana aikata kuskure ko da ɗan ƙarami ne a wannan ɓangare ɗin, saboda kar sallansa ta shiga cikin haɗari. Saboda kamar yadda muka sani, sallah ita ce ginshiki wadda in ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta ɓaci kuma komai ya ɓaci, wa iyyazu billah. To kamar yadda muka sani a shari'a, a tsari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karantar da mu shine wuraren sujjada guda bakwai ne, wadda su ne tafin hannaye ɗaya, sannan goshi biyu, sannan kuma sai gwiwa guda biyu, kaga biyu da biyu biyar kenan. Muna da hannaye, muna da gwiwa biyu, kaga muna da guda huɗu, ga goshi biyar, ga kuma tafin tsinin yatsu wadda su ne na bakwai, cikon bakwai. Muna da biyar ta sama, ga tsinin yatsun kafa, kaga muna da guda bakwai. To waɗannan su ake kira da masajidu sab'a. Kuskuren da muke samu shine zaka ga mutum in ya zo yin sujjada, in yayi sujjada zai sanya duka waɗannan guda biyar ɗin a ƙasa. Amma matsalan da za a samu shine wani sai ka ga wasa ne ko menene ban sani ba, sai ka ga yana ɗaga ƙafafunsa sama ta baya kenan. Maimakon tsinin saman yatsunsa ya zama suna ɗamfare ne da ƙasa, sai ka ga cewa saman yatsun ba suna ɗamfare ne da ƙasa ba, yana ɗaga su haka, ko yana wasa yana rawa da su, ko kuma ya riƙa wasa da su yana goge kafet, ko kuma kaga yana ɗaga su yana sauke su. Wadda wannan kuskure ne mai girman gaske, wadda dole ne ya zama na cewa yayin da mutum ya yi sujjada, waɗannan wurare guda bakwai ɗin dole ya zama suna ɗamfare da ƙasa yayin da yake tasbihi. Kar ya zama yana tasbihi ne waɗannan wuraren, imma ya zama shida na ƙasa, ko kuma biyar na ƙasa, ko kuma ya zama ma huɗu ne ke a ƙasa. Wannan kaga zai zama na cewa ya lalata hai'ar sujadarsa. In ya zama na kuma ya lalata hai'an sujadansa, to kaga yanzu sai dai ya nemi kuma abun da yake yi saɓanin sujada. Don haka waɗannan masajidu sab'a ɗin, tafin hannaye biyu dole ne ya zama suna ɗamfare da ƙasa, ba a ɗaga su yayin da mutum yake tasbihi. Kamar yadda muka sani, yana cikin hukuncin fikihu wadda idan mutum ya zama na cewa yana sallah, ko da kaucewa ne ya kama shi, zai ɗan canza wuri ko zai ɗan matsa gefe, to dole ne ya tsaya da karatu. In ya tsaya da karatun da yake yi ko tasbihin da yake yi, sai ya matsa. In ya daidaita ya tsayu ya samu istiƙrari, sai ya ci gaba da karatunsa ko ya ci gaba da tasbihinsa. To amma in mutum ya zama na cewa a sujjada ya sanya waɗannan guda biyar ɗin, hannaye da goshi da gwiwa, sai ya zama ya ɗaga ƙafafunsa, to dole ne ya yi shiru. In ma wani dalili ne ya sa shi ya yi kenan, ba zai yi ya yi tasbihi a wannan lokacin na sujjada ba. Dole ne ya yi shiru sai ya saukar da su duka waɗannan wuraren sujjada guda bakwai, sai ya zama suna ɗamfare da ƙasa, ya samu daidaito da nutsuwa, sannan kuma sai ya yi tasbihi. Amma saɓanin haka kuskure ne mai girma wadda zai iya lalatawa mutum sallansa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, kuma ya tsare mu, ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke ibada, sannan kuma ya sa mu cikin bayinsa da suke ibada ɗin yadda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.